Annabi ya ce na yi alwashi, na yi ma alkawari, na tsaya ma mutum wato guda uku da cewa su ‘yan aljanna ne, kuma dukan an yi maganan nan makarimul akhlaq. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga mutumin da ya bar gardama mara amfani, ko da yana da gaskiya, gardama, jayayya mara amfani, ko kana da gaskiya, ya ce na lamunce ma wanda ya haka wata farfajiya a cikin aljanna, saboda ya bar gardama mara amfani, ko da shi yana da gaskiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya ce ya lamunce ma wani tsakiya a wani wuri, tsakiya aljanna, ga mutumin da ya bar ƙarya ko ta wasa. Mutumin da baya yin ƙarya ko da wasa, baya ƙarya, to ya lamunce mashi wannan wurin a tsakiyar aljanna. Sannan ya ce ya lamunce ma wani ƙololuwa aljanna, can sama sama wajen Firdaus, ga mutumin da yake mai kyawawan ɗabi'u. Kaga dai.